To wata matsala da ta rage shine, shin ana iya ganin Allah a duniya? Domin waɗansu sai su sun yi tarbiyya, sun yi taraki, sun yi wane ne, an yi mustajalli, sun ga Allah. Muna gane haka suke faɗa. To a duniya wanda zai ga Allah, dan duk wanda ya ce ya ga Allah a duniya yana nufin ya fi Annabi Musa. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya je Isra'i da Mi'raji, an tambaye shi ya ga Allah, ya ce na ga dai haske, ya za na ga Allah? Shi sa Aisha ce duk wanda ya ce Annabi sallama ya ga Allah to ya kirkiri babbar ƙarya ya danganta ta zuwa gawa aka gare shi. Mun gane ko? Can da aka ce ma kadabal fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrat, zuwa ƙarshe. Nan ana magana ne akan mala'ika Jibril. Annabi Musa ma ya faɗa, ya ce arini anzur ilai, ya Ubangiji abin da nake so nuna mun in gan kai in ganka. Allah ce lan tarani, ba za ka taɓa gani na ba, walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Kalli wancan dutsen, in dai ka iya ganin wancan dutsen to da sannu za a gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka. Da hasken Allah ya dan, da haske dan haska wannan dutsen, kawai dutsen ma da gargajewa yi. Annabi Musa bai iya ganin dutsen ba sai ya faɗi ya suma. Kaga bai gan shi ba. To duk wanda ya ce ma a duniya ya ga Allah to ƙarya yake, kuma yana nufin cewa ya fi Annabi Musa kenan, yana cewa ya fi Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Tunda ra'ayi mafi inganci shine Annabi sallama bai ga Allah ba. Amma wani sai zai ce ma ya shiga ɗaki ya yi kwana 40 yana tarbiyya, daga tarbiyya ya yi menene, wai daga nan ya ga Allah, sai ya fito shi ma ya riga cewa shi ma Allah ne. Kuma Allah da kansa ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Shi sa suke yin ƙarya. Sai wani, ina da wani littafi, wani littafi ne da ya tattaro waɗanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai a farke da kuma bacci. To dama a farke wannan ƙarya ce. Yasa sai su ce ma ai salatul fati manzala sallama ne, wani gurin su ce a mafarki, wani gurin su ce manzala sallama ne ya ba wa Shehu Tijjani. Manzala da yin wafatin safa yau shekara 1460, tunda bayan hijirarsa ya yi shekara 10 sannan ya rasu, shekara 1460. Shi kuma Shehu Tijjani an haife shi a shekara ta 1150. In kana so ka gane, sa shekara 250 akan shekarun da aka haifi Shehu Tijjani ya zama shekara 1400, sai ya ƙara 47, kaga ya zama 297 da haihuwarsa da mutuwarsa yanzu. Amma Annabi sallama kuma a daidai lokacin ya bar duniya lokacin da aka haife shi da shekara 1150. To ana suka haɗu? Abubakar bai zo ya ce ya ga Annabi a farke ba, Umar bai faɗa ba, Uthman bai faɗa ba, Ali bai faɗa ba, al-ashratu al-mubashsharuna bil janna ba su faɗa ba, al-muhajirun ba su faɗa ba, sannan al-ansar ba su faɗa ba, tabi'ai ba su faɗa ba, tabi'u tabi'ina ba su faɗa ba. Sai da aka wajen karni 11 sai wani zai ce wai ya ga Annabi, wai ya bashi wani abu. An na ga wani kamar ma ina jin ɓaci da hankali, wai sai yake cewa wai kamar yadda kuka ƙaryata yan ƙalaƙato suka ƙaryata hadisan Annabi sallama, kuma yanzu kun ƙaryata, ma'ana kamar irin aikin Ahlus sunna da wannan ɗaya ne, dan Allah ya za wannan abin yayi. Sai zai ce ma mutum ya ga Allah, in baka Musa ba su ce wannan munkiri ne, ba shi da imani, kuma shi ma ba ƙarya yake bai gani ba. Wata rana lokacin ana taron shari'a, an yi wata lacca a Kabara wanda Malam Jafar ya je wannan, na je, wani aboki na Malam Sadi mai ƙasar ya je. Ana cikin jawabi wani kawai sai jazaba ta kama shi ya fara ihu. Wani aboki na je samo allura ya tsira mai, yana tsira mai fige fige. To ina jazaba take? Ba na so na faɗi sunan abokin na, yana nan a yanzu a raye. Yana tsira mai kawai miƙe, aka cika da ke a cikin jazaba, ka fita daga hayyacin ka, me kuma allura?
Ƙarya ce. Wallahi bari na gaya muku, duk wanda zai gaya ma addini ba zai ce ma Allah ya ce annabi ya ce ba, sahabbai sun ce, tabi'ai sun ce, wallahi addinin ƙarya ne. Wallahi addinin ƙarya ne. Amma har wani kaga ya zo ya ce wai in baka yadda ko kana zagin Shehu Tijjani baka da imani. Wani ma zai ce ma wai in baka yadda da maulidi ba ko baka maulidi wai kai ba musulmi ba ne. Kuma waɗannan mutane ba su ne suke biyo mu wai a haɗa kai. Wai ya kamata a samu haɗin kan musulmai, a taro a haɗa kai. Ba wanda zai ce musulmai ba za su haɗa kai ba, ba wanda zai faɗi wannan. Amma in za a haɗa kan, a kan me za a haɗa kan? Idan kuma an ce yanzu ƙungiya nawa muke da ita wacce take wakiltar musulmai? Akwai Jama'atu Nasrul Islam, akwai MURIC. To waɗannan duk sun kasa ne? Ko kuke so ku yi abin da su ba su ba? Kuma in ka ce baka yadda ba fa, to sai dai wani yana lacca yana zagin ka, ba kwa san haɗin kai, ku kaza ne, ku kaza ne. Mu da Allah ya ce mana wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. In kun isa ƴaƴa ne ku, ku zo mu haɗa kai akan hablullahi. Mun yarda da wannan. In dai akan hablullahi, hablullahi shine la ilaha illallah, shine al-islam, shine al-kitabu was sunna. Ku zo mu haɗa kai akan wannan. Dan dama Allah ya ce in mun yi saɓani to ga hanyar da za mu warware. Mu muna da saɓani, ku kun yadda ana karɓar addini a mafarki, kun yadda kuna da wasu waliyai wanda bai yadda da su ba kafiri ne, kun yadda duk wanda ya saba muku za ku ce ma makiya annabi ne. Kaga akwai saɓani. To Allah ta yi in kuna da saɓani da za ku yi. Wa maktalaftum fihi min shay'in, sai ta mai hukmuhu ila Allah. Duk abin da kai saɓani a cikin sa na wani abu, hukuncin sa yana gurin wa? Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In kun yi saɓani a cikin wani abu ko menene, kuma da shi zuwa ga Allah, kuma da shi zuwa ga manzon Allah. Naka in kuna so mu zo mu haɗa kai, na farko a gaya mana Jama'atu Nasrul Islam kasawa ta yi, MURIC kasawa suka yi, ɗaya kenan. Na biyu kuma in za mu haɗa kai to muna da saɓani, mu zo mu daidaita ta yadda Allah ya ce mu daidaita. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Kai da kace salatul fati ta fi qur'ani so 6000, kawo aya kawo hadisi. Babu. Kai da kace duk wanda yake taba Shehu Tijjani bai da imani, kawo hadisi. Kai da kace duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, kai ma kawo aya kawo hadisi. Muna gane ha? Amma in babu aya babu hadisi to kaga akwai matsala. Sannan akan me za a haɗa kai? Za a iya haɗa kai akan wani abu da dukkan musulmai suke da fahimta a kansa. Misali, a Kano an haɗa kai a zamanin shari'a kuma an Allah ya taimaka ya tabbatar da shari'a. Lokacin da wani ya zo yana wa hadisan manzala sallama fassarar gatari, yake zagin wasu daga cikin sahabbai da manya-manyan malaman hadisi, an haɗa kai an sa gwamnati ta kira shi, an ƙure shi, in an mai tambaya za a ba shi minti 10 ya sha ruwa da hannun hagu ya ce ai shi lokacin ya mai kaɗan. Na muna gane ha? Ko ba an yi wannan ba? An yi. To in kuka ce za mu haɗa kai ne akan mu jagoranci ai mana, mu je gurin gwamnati mana maganin banditiri, wannan madalla. Mu haɗa kai don mu ja hankalin shi, wato jami'an gwamnati barayi daga cikin su su daina sata dukiyar mu, wannan abu ne mai kyau. A'a, mu haɗa kai akan mu maganin faɗan daba da ƙwacen waya, wannan duk mun yarda, dan kowa zai iya cutuwa. Amma kai bid'a a ce ba zan ce kai bid'a ba, dole sai na ce kai dan bid'a ne. Kai kafirci ba zan ce wannan abun kafirci ba ne, wallahi sai na ce kafirci. Domin itikadi na duk wanda ya ce salatul fati ta fi qur'ani so 6000 ko daidai take da qur'ani so 6000, a guri na arne ne kafiri ne shi. Arne ne kafiri ne. Kuma dole zan faɗa cewa wannan kafirci ne. Dole zan faɗa. Dole mu ce maulidi bid'a ne, mu ce maukibi bai da asali. Salatul fatiha ajiye shi, salatul Ibrahimiyya shine daidai. Shi faɗan bid'a ko zuwa kai zaka fara bayani kace innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inu, ka mai raddi. Raddi ka masa.
Balle ka ce fa inna astaqal hadithi kalamullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk ka rushe shehunan su ba, duk sun tashi daga aiki. To na haɗin kai za a yi. Da haka in za a yi haɗin kan nan a gaya mana MURIC sun kasa ne, JNI sun kasa ne, sannan kuma akan me za mu haɗa kai. Kuma ni abin da ya sa ma ban yarda da haɗin kan ba, wasu mutane guda biyu na gani. Ɗaya ɗan interfaith ne, dan shi ya ce in ya samu gwamnati ma sai ya sa an yi doka duk wanda ya ce da kafirai arna wasu an kama shi. Mun gane? Shi kuma ɗaya duk wata fitina za ga kulla ahli sunna iya can a Abuja shine ya ci gyaran Qur'ani, ya ci gyaran hadisi. Shine kawai ce wai a cin wai wani mutum yana yawan karanta abasa wa tawalla, wai sai na Umar ya zane shi. Kissa ce mawdu'iya, amma kana babban malami kuma ka zo ka faɗe ta kuma ka hujja da ita. To waɗannan mutanen guda biyu tunda na gansu a cikin haɗin kan nan na san sai a hankali, dan ba zan taɓa amince musu ba. Kuma kan kula a cikin haɗin kan ba mu ake zargi, sai a ce a daina kafirta mutane, a daina cewa kaza, ma'ana muna kafirta su. Su kuma kullum sai sun ce mana makiya annabi. Wanda ya ce ma makiyin annabi me yake nufi? Kai kafiri ne. Ni wallahi wanda ka ce min kafiri, fajiri, kaza kaza, da ya kalle ni ka ce min makiyi annabi. Kuma alhali fa su ne cikakkun makiya annabi, domin duk annabi abin da annabi ya zo da su sai sun janye shi. Ya kawo salati sun kawo nasu, ya kawo qur'ani sun kawo Jawahirul ma'ani da wasu littafai. Annabi kada ake rufe ido a biyayya ta ido rufe duk abin da ya faɗa daidai ne, haka suke malaman su. In ka saba musu ce ma da makiyin annabi. To ta zama haɗa kai? In aikin haɗin kai ne akan aikin kwatan unguwa, gyaran titi, yawa maganin bandit, a hana ƴan gwamnati sata, to wannan za mu haɗu gaba ɗaya, ko arne ne ya zo akan wannan za mu yarda da shi. Amma a ce aƙida, to wannan aƙida sai dai aka fata da ƙur'ani da hadisi. In ka zo ka ce mana kai arne ne, mu ce kai kafiri ne, ka yi da'awa allantaka, da abin da kai da kafirci za mu faɗa, ba ma kin haɗin kai. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Da Allah mun gane? Allah ta'ala ya shirye da mu. Insha Allah ta'ala ya ce
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله، فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Na'am, anan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira na gaba ɗaya, yace ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma sallallahu alaihi wasallam, yace jahidul kuffara, kai jihadi akan kafirai, ma'ana ka yaƙe su, wal munafiqina, da munafiqai kai jihadi akan su, waghluz alaihim, sannan ka tsananta musu, amma mu'minin ɗan uwanka ka sauƙaƙa musu. Muna ganewa? Allah ya ce wa ma'awahum jahannam, makomar su ita ce wutar jahannama. Allah ya ce wa bi'sal masir, makoma ta yi muni idan ta zama ita ce wutar jahannama. Malaman tafsiri sun yi saɓani ko sun faɗi ra'ayoyi akan ya za a yaƙi kafirai. Ya za a yaƙi kafirai? Su dai muna su kafirai an san yadda za a yaƙe su, bis saifi wal qatl, da makami da kuma kisa. Mun gane? Amma munafikai an yi saɓani. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa in za ka yi musu jihadi su za ka yi musu da hannu ne, fa in lam yastati fa bi lisani, in ba za ka iya ba ga musu da baki.
Wa in lam yastati fa bi qalbi, in ba za ka iya ba sai ka gaya musu da me, sai ka kyamaci abun a zuciyarka. Da mun gane? Kamar wancan hadisin da ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Abdullahi dan Abba yake cewa zaka yi jihadi ne akan munafikai bil lisani wa tarkir rifqi, ma'ana da harshe da kuma kin sassauta musu kamar yadda zaka sassauta mu'mini. Tunda mu'mini an ce sassauta juna su, abillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin. Muna gane? Yace walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. To su tsananta musu ake. Amma wani malamin Ad-Dahhak sai yake cewa za ka yi jihadi ne akan su bi taglidil kalam, da tsananta magana, karan ga mutum magana mai zafin da zai jawo shi, saboda shi ma cutar da musulunci yake. Hassan al-Basri da Qatada suka ce bai kamatul hudud alaihim shine idan har sun yi laifi to a tsayar musu da haddi a kansu in haddin ya kama su. Shine ma'anar jahilul kuffar wal munafiqina waglud alaihim wa ma'ahum jahannam wa bi'sal masir. Sai Allah ya ce yahlifuna billahi ma qalu. Munafikai za su zo su rinka ce ma ai ba.